شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Sani dai haƙiƙa musulmi maza da musulmi mata, da muminai maza da muminai mata, masu bin Allah maza da masu bin Allah mata, masu gaskiya maza da masu gaskiya mata, masu haƙuri maza da masu haƙuri mata, masu jin tsoron Allah da ƙasƙasar da kai ga Allah maza da mata, masu yin sadaka maza da mata, masu yin azumi maza da mata, walhafizina furujahum, da masu kiyaye farjojansu, walhafizati, da masu kiyaye farjojansu mata, wancan maza nan mata. Man hafiza farjahu, wanda ya kare, ya kame, ya kiyaye farjin shi, shi da al'aurar shi, illa an zaujihi, sai ga matar shi ko matan shi, wa huwa hafizun, ya zama mai kiyaye farjin shi. Qala Ibn al-Mubarak, Ibn al-Mubarak ya ce, wallahi na rantse da Allah, ma jama'atu imra'atan qattu gairu ummi auladi. Ma jama'atu imra'atan qattu, ban taɓa tarawa da wata mace ba, gaira ummi auladi, in ba uwar diyana ba, fi yaqazatin wala fi nawmi, a farke da ko cikin bacci. Yace hatta al-ihtilam, hatta wurin mafarki, la yaqa'u minhu, bai aukuwa gare shi, illa min halalin, sai da matar da take halal gare shi. Qala ba'du salihin, wani daga cikin salihan bayan Allah ya ce, laitana fi yaqazatina kabul mubarak fi nawmi. Kai co da dai ka ce mu a falken mu ba mu zamo kamar Ibn Mubarak a cikin bacci shi. Shi Ibn Mubarak kala ya ce innahu yaral mar'ata fi nawmi, yakan ga mace a cikin bacci, fa ya'lamu anna laysat halalan, sai ya san ba halale shi bace, fa yafirru minha, sai ya gudu ya batta, wa huwa na'imun, kuma cikin bacci da muhalkin shi ba, to in ya gamu da wata mata da ba halal ba sai ya guje ta. Da dai ka ce mu a walken ma muna iya gudun dukkan matan da ba halal gare mu ba. Wa zakirin Allah kasiran, da masu zikirin Allah da yawa maza, wa zakirati, da masu zikirin Allah da yawa mata. To ya za a mutum ya zama mai zikirin Allah da yawa? Ce man hafaza ala khamsi salawatin fil yawmi wal layla, wanda ya kiyaye sallolin nan guda biyar tsakanin yini da kwana, faqad zakara Allah kasiran, ya yi zikirin Allah da yawa. Hazihi ashru maratib, kaga tun daga inda musulmi na zuwa wa zakirina Martabobi ne guda 10, ishtaraka fiha ar-rijalu wan nisa, maza da mata su yi tarayya a cikinta. Bayyana fi hadhihi aya, Allah ya bayyana cikin wannan aya, annan nisa, cewa mata, yuzahimna rijala, suna gomozo da maza, fi kullil maqamati, cikin dukkan muƙamomi, min al-bidayati ila nihayati, tun daga farko har zuwa ƙarshe. Maulanmu Shehu na cewa ayyatuhal banatu zahimna ila nailil ula amma bil abdani fala. Ya ku ‘ya'ya mata, ku yi gumurzu da gomozo da maza cikin neman dukkan muƙamomi. Duk muƙamin da Allah ya ba namiji yana iya ba mace in ta cancanta, in ba muƙamin annabta da ƙudubaniya al'uzma ba. Ya ce ku yi gomozo da maza wurin neman muƙamai wurin Allah, amma kokowa da jiki fala, kar ku yadda ku yi. Bahaushe ya ce mai wasa da maza karya, ni tun da na ganki na rena ki. Da haka Shehu ya hana, ya ce a yi gomozo amma ta wajen neman muƙami, ba da jiki ba. Gomozo da jiki da mazan da ba su halatta ba, ya ce fala. To kaga tun daga inda musulmi na haƙo zakirin la ko na sai an ce maza a ce mata, a ce maza a ce mata, kenan ba mace sai rago. Ko yanzu akwai matan da ka yin salatul fatihi kusan 1000 ko fiye da 1000 kowane dare. Kaga nan wajen kai alaga tumalan sun hika. Albidayatu, farkon muƙami, al-islamu, musulunci. Awwalu qadam fil islam, farkon ƙadami wanda ake dora a musulunci, at-taubatu, shine tuba. Sannan sai a donga ci gaba, a donga ci gaba. Wan nihayatu, matuƙa ta ƙurewa, al-ma'rifatu billahi, ma'arifa sanin Allah. Wa zikirullahi, zikirin Allah, manshurul wilaya, shine manshur na walittaka, wato abin da yake babban alama, kamar za a baka aiki sai a baka appointment letter, an baka takarda cewa ga ta kai adda matsayi kaza. To haka duk wanda ya samu zikirin Allah, to daga nan ne zai iya samun Allah ya riƙe shi waliyullahi. Mata yuzahimuna rijal, suna gomozo da matsatsa da maza, fi kullil maqamat, cikin dukkan makamomi, a samu namiji a samu mace, illa fi thalathi maratiba, sai cikin martabobi guda uku faqat, guda uku shine ba a samun mace a gurin. Ar-risalatu, risala, mace ba ta taɓa zama manzon Allah ba. Wan nubuwa, da annabta, ba a taɓa samun mace ba annaba ba. Wal qutbaniyatul uzma, da qutbaniya mafi girma, mace ba ta hawa wannan muƙamin, saboda ko illaca wani bi ba ta sallah saboda al'ada. Shi ko waɗannan muƙamai guda uku ba su rabuwa da ladabi ga hadarar Allah subhanahu wataala. To haka ladabi wanda ya kowane ganin dole ma a yi shi ne sallah. To wanda ko sallah ba ta daga Qur'ani, ina magana tunkara hadara da adabul hadarati. Masu wa haza, duk abin da ba risala ba da annabta da kutubani al'uzuma, min at-taubati, tun daga muƙamin tuba, ila siddiqiya, zuwa muƙamin siddiƙanci, wa ummuhu siddiqatun, ko kana kudan da yumkinu an yakuna ar-rijalu wan nisa'u fi sawa'un, an yakuna ar-rijalu wan nisa'u fi sawa'an, yana yiwa maza da mata duka su zamo daidai wa daidai, kila ma har mace ta yi matsayin namiji in ta yi shi ƙoƙari. Katama bin zikir, Allah ya cika faɗin muƙaman nan guda 10 da muƙamin zikiri. Fa innahu, zikiri, akhirul maqamati, shine ƙarshen muƙamomin da ake hawa wurin tabbatar da kamala addini. Li'annahu, domin abin da azzikiri, ma'rifatullahi tabaraka wa ta'ala, sanin Allah tabaraka wa ta'ala. Wa qala, ya ce wa zakirina Allah kasiran wa zakirat, masu zikirin Allah maza ya ce da yawa, da masu zikirin Allah mata zikiri da yawa. Wal ikisaru, yawaita zikiri, ala hasabi maratibin nasi, ba iri guda ba ne, yana daidai da martabobin mutane. Annasu, kaga su mutane, ammatun, akwai amawa ya ku bayi, Son samun wani abu na matsayin soyayya da yadda ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa wasiluna arifu, da wanda yake sun sadu da Allah, sun san Allah. Falkisaru, abinda an yawaita zikiri, fi haƙƙil ammata, a haƙƙin yaku bayi, wato amma musulmi, talatu mi'atin fi kulli yawmin, kullum kakka kasa zikiri 300. Da safe kai la ilaha illallah 100 cikin lazuminka, da maraice kai 100, wurin wazifa kai 100, ka kai 300. To kai an ragon musulmi kenan. Ashe ko yanzu akwai aiki, wanda ma ya shiga wazifa bai wannan, sai dai samun sa'a. Da masu zuwa hawan heda, sai an kusa gaba, daga baya baya can waje ana gama firit su wuce. Shi Allahumma antal awwal da ake yi matsayin assalamu alaikum ne. Ko kayi sallah ta cika tsatsatsaf, ai dole ka ce assalamu alaikum, alama ka gama sallah kenan. An ce wani faladari farkon shiga musulunci ya zo ya yi sallah ta tsaf, to sai ya manci a aka a gama sallah. Ya gama sallah, to a za a ya gama, sai ya zama ne. Sai wani ya zo kusa gare ya kabarta sallah, yana saurare. Da ya gama sai ya ce assalamu alaikum. Sai ya ce ayye si ni ka bida wa afwa a garo kallon afuwa afuwa. Ya ce wai ayye si duka bida mai wani bayan ce assalamu alaikum, ce ayye si duka bida. To wanda aka yi wazifa ba a yi an zan awal bai tashi, ya gama sallah ya tashi bai ce assalamu alaikum ba. To kaga in bai ce assalamu alaikum ba, ya ce da sallah da ya yi furta wata magana ya kada sallah ce. To da haka to Allah a riƙa haƙuri, wanda da ya zauna tun farkon wazifa har zuwa ƙarshe, addu'a kawai ba ka tsa, kuma insha Allah ba wani wuri zaka ba. Sannan wata karama da aga wazifa, in ka bau wazifa don cin wata buƙata ta duniya, da wuya ta biya. An sha jarrabawa, an sha jarrabawa. Ka daure ai wazifan na yafi maka. Amma in ka je don biyan buƙatar duniya, kamin dai a daɗe haka duka duka minti nawa ne an gama wazifan. To kuma waccan buƙatar ba ta biya galiban. Sannan kuma ka zaɓi duniya bisa ga lahirarka, to ka haƙura an gama, kawai a addu'a ka tashi. To matsayin sallama ne shine wannan antal awwal da ake yi. Na'am. Ma siwa hadha min at-tauba ila as-siddiqiyyati yumkinu an yakuna ar-rijalu wan-nisa'u fiha sawa'an. Hatama bi-dhikri li'anna fa innahu akhirul maqamati. Can da ya ce mutane akwai amawa, akwai muridai, akwai wasilai arabai. Yace yawaita ga yaƙin amawa 300 a kullum. Wa fi haƙƙil muridin, to a haƙƙin wanda ya bai da kai ne muridi, ya shiga ɗariƙa yana nuhin saduwa da Allah da gaske, 12,000, ya zikiri 12,000 aƙalla kenan fi kulle yawmin kullum. Wa fi haƙƙil arifin, to shi ko zikiri bai yawa ga haƙƙin arifai, adam huduril gairi ala qulubihim walau sahawan, rashin ɗarsuwa wani Allah ga zukatansu koda da rafkannuwa. Wato shi zikiri, shehu zai bayani cewa zikirin da aka yi ga halshe kai zakiru, to tata tata ce aka yi maka, tata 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 tata, bismillah ka kama hanya, ƙara ƙoƙari. Amma shi na harshen nan ba shi ne abun nuhi ba, na zuciyarka shi ake nufi. Ana na halshe don ya haska ma zuciya ta kama zikiri, ya zama da'iman wa abadan ba ta mancewa da Allah, kuma da'iman wa abadan wani Allah bai ɗarso mata ga zuciya. Wani arifi na cewa idan irada ta ɗarso mai ga zuciya ta wani ba ta Allah ba, to shi gare ya yi ridda yaka gani za ka ɗarar limin su ka iradatu sosai. To da haka kakka ga wai shehunka bai shiga rawar zikiri, da wasu zakirai ka cewa wai duk mutumin da bai shiga cikin da'ira ta rawar zikiri wai an tsere mai baya yake, ba haka ba ne. In ya zama yadda kaka tata tata kana yaro har ai sadaka kosai ko waina ka iya tata tata kana faɗuwa, to in bayan ka girma ya zama kuma kana tata tata haka nan, ai sai ai kuka, ai sadaka cewa Allah ya baka lahiya. To haka in shehi ya zama sai ya shigo da'irar zikiri a sha Ya koma farko kenan, ba ci gaba ba ne. A ana wannan rawar zikiri da komi dan zuciyarka ta karɓa. To zuciyar ta karɓa, ka kai matsayi sosai, galiban sai a ganka gum, ba magana irin wannan. Wa man nala sirral Mustafa akthara sumta, in ji Shehu radiyallahu anhu. Da haka ku daina rena shugabanninku cewa wai ba su yin zikiri, ba shigowa, ba haka ba ne. Sannan shi zikirin, ku yi ƙoƙari su manya su ba ku shuruɗu da adabu yadda ake zikiri da a ci amfani shi. To ka dai ji su arifai, haƙƙin yawaita zikiri gare su ya zama da'iman wa abadan wani ba Allah ba bai ɗarsowa ga zuciyarsu. Fa zikirullahi, zikirin Allah, bidayatul wilayati, shine farkon walittaka. Awwalu, farko ne, azzikru bil lisan, kaji farko ne zikirin Allah da harshe, min gairi fikirin, ba da tunani ba, aw tafakkurin, ko kallafa kai tunani. Zikirul qalbi, sai aka summa zikirul qalbi. Sannan bayan wannan, da kana zikiri haka kawai, amma ba wanda aka shan ƙwaya ba. Shi Ibrahim radiyallahu anhu shi duk wanda ya sha ƙwaya ya wani zikiri to babu shi, saboda babu hankali. Asalin ku ibada ka ta karbu sai an samu hankali. Da haka zakirai, in ana shan ƙwaya a bar sha, ban ce ana sha ba, in ana sha to a bari, ba a zikiri na ƙwaya, balantana abin da yake haramun ga shari'a. To in ana zikirin na ana zikiri, sai ya kai kana tunanin ma'anar la ilaha illallah. Don la ilaha illallah tana da ma'ana, ta ba ma'anar akwai gwaiduwa, akwai toto, akwai bawa. To ka rinka tunani kai kan wani matsayi kake da la ilaha illallah. To in kana yi, kana yi, kana yi, to sai zuciyarka ta karɓa. To in zuciyar ta karɓa, sai ya zama kana zikiri kana tunani fillahi, tunaninka cikin Allah. Summa zikiru ma tafakkur, sannan ka dinga zikiri tare da tunani cikin Allah. Summa zikiru ma hudurin, sannan in ka ƙara ci gaba sai ka dinga zikiri tare da huduri, kana yi zuciyarka tana huduri, wato ta'budullaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Summa zikirun ma'a gaibatin amma siwallahi tabaraka wa ta'ala. To in ka ci gaba baka tsaya ba, sai zikiri tare da hakuwa daga dukkan abin da ba Allah ba tabaraka wa ta'ala. Ai da ma ka ce la ilaha illallah, ba komi ba kowa sai Allah. To kaga kuma sai kuma kana dibe-dibe ga wani, kana dibe-dibe. Ka ko mutanen duniya an ce wai wannan an zo gidan sarki ana rabon hatsi, sai wani ya zo ga layi, sai ya zo, dan Allah ka taimake, dan girman Allah ka taimake, da iyali nake da su, dan Allah. Sai wani ya ce kai ce da sarkin Kano, ce dan sarkin Kano ka taimake ta, ku ba shi buhu. Yau wannan gidan ba a bebe ka zo wanda ka dinga dan Allah, ka ce dan sarki. Ce dan gidan ba a bebe, wai biye biye ne don Allah don annabi, biye biye ne. To haka kai arifi, duk wani abu ba Allah ba biye biye ne, ka ta san ma Allah kai tsaye da zikirinka da mu'amalarka baki ɗaya. Shi ne wanda ka yi zikiri kana yin shi tare da hukuwa ga dukkan abun da ba Allah ba. Yafna summa yafna summa yafna, ka yi fana'i, sannan ka yi fana'i daga ka yi fana'i. In ka ji mutum na cewa na mutu, to ƙarya ya kai, bai mutu ba. A in ka mutu ba ka sanin ka mutu, to ka mutu sannan ka mutu bisa ga sanin ka mutu. Fana'un, kaga Shehu ya ce yafna thumma yafna thumma yafna, guda nawa ne? Guda uku. Ya yi fana'i cikin ayyuka, sannan ya fana'i cikin sifofi, sannan ya fana'i fi zati. To wannan duk zikiri zai kai ka a wannan. Fana'un fil af'al, na farko kai fana'i cikin ayyuka, kaga babu mai wani yin wani aiki, ba mai komi, ba mai kowa daga komi sai Allah. Shi ka halitta, shi ka rayawa, shi ka kashewa, shi ka bayarwa, shi ka hanawa. In ka samu Allah ya baka, in ka rasa Allah ne bai baka ba. Duk aikin da aka yi kasancewa Allah ne. Wa fana'un fi sifat, sannan fana'i cikin sifofi, ba mai arzitawa, ba mai rayawa, wancan ne, amma ga wancan ayyuka ne, wannan ko a sifa ce, ba mai wannan sifat sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fana'un fi zat, Sannan fana'i cikin zatin Allah, ba ma ba sifa, ba aikin, ba komi, shine ma'anar la ilaha illallah, ba komi ba kowa sai Allah. Shehu ya ce wanda bai taɓa ganin talabijin ba ya je ya gani ko so guda. Ya ce za ka ga ana ta cuwa-cuwa cikin sikirin ɗin talabijin, mutane ga sunan ana magana, ana aiki, ana komi, amma miƙa hannu ku gaisa, kira wani ya ansa maka, babu. Saboda me? Saboda babu su. To me nake gani? Kamannu majazi. Shehu Ɗahiru Bauchi ya ce misali kana baƙo, ana ruwan sama da daddare, yunwa ta dame ka, yunwa ta sha ma kai, sai ha kunna talabijin sai ga ana tallan magi, aka ɗauko kaji nan take, ga tumatur ga komi, aka zo aka yi farfesu nan, ka san harka suka makun kunci, nan take za a ga cewa ga farfesu an zuba ga kwanoni yana suraci, kana kyafce kyafce. Shehu ya ce ɗauko ka ci, ba za ka ɗauko saboda me? Saboda babu. Da za ka fashe gilashin shi kenan ba ko khayalin ba ka gani, ba komi can ciki. To me yasa ba za ka ci bai? Ce babu. To kuma kake ganin shi saboda akwai alwujud wal adam fi anin wahid, to shi ake buƙata. Abu gashi kamar akwai kun babu shi. Alfana'u fil af'al, shi fana'i cikin ayyuka, ka gane ba mai yi sai Allah. Kasirun min mu'minin wasalu ilaihi. Shehu ya ce da yawa cikin muminai sun sadu zuwa ga wannan fana'i din. Ka dai ko yaro ka buga ce wayyo Allah, wato Allah ya bugai. In ya tsinci kuɗi ya ce Allah ya bani, Allah ya bashi. Ko yaro ya sa haka nan. Man Arafa yaqina Allah fa'ila fil wujudi illa Allah faqad fadi fil af'al. Wanda ya sani yaqinan ga zuciya ce ba mai wani aiki ga halitta in ba Allah ba, to ya samu fana'i fil af'ali. To bambancin arifi da wanda ba shi ba, shi wanda ba arifi ba bai san yana da wannan martaba ba ta fana'in fil af'ali. Mutum zai iya sanin cewa Allah ka bashi, ya dogara ga Allah. In bai samu bai san Allah bai bashi ba, ya hankura. Amma to ya tabbata ga zuciya tai ba wai wani sakaci ba ne ya hana mishi, kun ba da abin so ne ba. Kada ya na wani baba ne ya rasu yana sarki, aka naɗa kwamitin ba da sarauta, yadda aka dunga cin kuɗin shi, aka ci kuɗi ne har ga ƙashi, aka zo sai bai samu sarauta ba. Sai aka zo za a ba shi hankuri, daɗawa na kaga Allah bai baka sarauta bai ce kai wallahi ko abu ku bani ba, kuma ku biya ni kuɗi na. Kaga shi ba wani a ce Allah ko abu ku ban ba, kaga wannan bai ga Allah ka bayarwa ba, su ka bayarwa ba su bashi ba, kuma sun ci kuɗi ne su bashi kuɗi ne. To shi ko arifi ga zuciya ta yaqinan ya san Allah fa'ila fil wujud illa Allah, ba mai wani aiki a halitta kaf sai Allah. Kulluna ya'rifu hadha, Shehu ya ce kowan mu ya san Allah fa'ila illa Allah, amma da wani yaqinan wani kuma ba yaqinan ba. Wa man Arafa yaqinan, to sai fana'i na biyu, wanda ya sani kan yaqini annal muttasifa bis sifati, mai sifantuwa da sifofin nan huwa Allah, shine Allah. Hadha fana fi sifat, wannan yayi fana'i cikin sifofi kenan. Aina sifatullahi tabaraka wa ta'ala, to ya ce wanda ya san yaqinan ba mai sifantuwa da waɗannan sifofi sai Allah, to waɗannan sifofi ne, shine ya ce sifatul ma'ani, su ne sifatul ma'ani, kama da ta'allam fi ilmil kalam, kamar yadda muka koyon sani a ilmul kalami tun sanda ana karatun qawaidi. Yanzu ko sai dai ka ji mutum ya ce muna bulugu marami, sunan iya ba bai iya qawaidi ko akhdari ba, amma tashi wa bulugu marami suke ko riyadus salihina. Can da farko qawaidi za a hora za a fara koya maka la ma'anan la, ka san wannan tukuna, ka san ilmul ma'ani, ilmul kaza, ilmul kaza, ka samu imanin ka ya tabbata. Da ka gama sai a fada cikin akhdari zuwa har kai inda yake za ka samu sanin ma'ana hadisi da aiki da shi, sai ka samu bulugul marami. Amma kana bulugul marami, ya ce kama na ta'allamu fi ilmil kalam, kamar yadda muke neman sanin tauhidi da sifatul ma'ani cikin ilmul kalami, ilimin tauhidi, ca su ne sifofin na ma'ani: al-qudratu, cikakken iko, wal iradatu, da irada shine nuhi. Allah ba mai sa shi abin da bai nuhin yi ba, ba mai hana shi abin da ya nuhi. Wal ilmu, da ilimi, wal hayatu, da rayuwa, Sam'u da ji, wal basaru da gani, wal kalamu da magana. Wannan shine sifatul ma'ani: kudura, irada, ilmu, hayatu, sam'u, basaru, kalamu. Fi bidayat tauhid, ya ce farkon sanin mu ga ilimin tauhidi, na ta'allam, muna neman sanin anna hadihi sifatullahi tabaraka wa ta'ala, waɗannan sifofin na Allah ne tabaraka wa ta'ala. Lakin sai dai nusharikuhu fiha, muna tarayya da Allah cikin ta majazan. Kai kankana yanzu da ka so tashi sai ka miƙe, cikin miƙe wannan an samu ƙudura, an samu irada, an samu ilmu, an samu hayatu da sauransu. Amma dukansu majazan, din da Allah bai nuha ba da ba su tabbata. Amma waɗannan sifofi ga haƙiƙatan Allah addasu. Ya ce nushariku fiha, muna tarayya da Ubangiji cikin wannan. Ma'a zalika hadha huwa alladhi hajabana. Yace tare da haka cewa muna tarayya da Allah mujazan ciki, to shi a hijabin mu. Kaga cewa kai kai ba Allah kai ba, kai kai nuhin yi ba Allah abba ya nuhi ba, kai abba ka so kai ba Allah abba ya so kai ba. Ilimin ka naka ne, rayuwarka taka ce, jinka naka ne, ganinka naka ne, kai ka ga dama kai magana. To wannan shine hijabi. Idza tarakna lahu sifatihi la qadira illa Allah. Yace in muka ban ma Allah sifofi ne, muka san cewa ba mai cikakken iko sai Allah, la alima illa Allah, ba masani sai Allah, la murida illa Allah, ba mai nuhi sai Allah, la sami'a illa Allah, ba mai ji sai Allah, la mutakallima illa Allah, ba mai magana sai Allah, wala basira illa Allah, ba mai gani sai Allah. Man alima hadha, wanda ya san wannan yaqini, to wasala ila al-fana'i fi sifati, ya sadu zuwa ga fana'i cikin sifofin Allah. Yace hadha, wato fana'i cikin sifofi, qaribun min al-wusul, gab da ya sadu da Allah ne, bai sadu da Allah duk da haka, amma dai ya zama kusa ga saduwa da Allah. Wa man alima yaqinan, wanda ya sani kan yaqini, Allah mawjuda siwallah, ba wani samamme in ba Allah ba. Hadha qad fana fi zati, wannan yayi fana'i cikin zati Allah. Hadha, wanda ya fana'i cikin zati, huwa alladhi wasala, to shine wanda ya sadu da Allah. Da kaga kai kai to baka gane Allah ba, da ka tabbatar da Allah kai to ka sadu da Allah. Atammu hijabin an wujudi shay'in siwa wujudil haqqi tabaraka wa ta'ala, cikakken hijabi daga barin halitta wanda ba Allah ba matabbaci tabaraka wa ta'ala. Sahibu hadal maqam, mai wannan maqami to shine wanda yake ya cika muƙamin da aka so a samu. Wato hijabi dangana shi ga wani, dangana shi wannan ga wani ko kanka ne ka samu hijabi, amma sai da ka gane ba wani sai Allah matabbaci, to an cire maka hijabi ko muƙamin ka ya cika. Wa kullu hadha, to dukkan wannan abubuwan da muka yi bayani na muƙamai na sanin Allah, miftahuhu, mabudin da ake bi a samu, zikirullahi tabaraka wa ta'ala, shine zikirin Allah, la ilaha illallah, dai wannan la ilaha illallah da kuma sauran zikiri na Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine Allah ce uzkurullaha kasiran, ku ta zikirin Allah, ku ta zikirin Allah har ku da yawa. To da yawan ne sai ku dubi Allah ne ce ai da yawa, to miliyan nawa za ka yi Allah ga cewa ka yi da yawa. Za ka dan ka dai iyaka yanka kai zikirin Allah da yawa da yawa. Wa kullu ibadati laha awqatun wa hudud, dukkan ibadoji in ba zikiri ba suna da waƙutta, suna da haddodan da aka iyakance musu gare su. As-salatu, kaga sallah, wa hiya ahabbul ibadati ila Allah Tabaraka wa ta'ala, ita ce mafi soyo dukkan ibada wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Yujadu waqtun tumna fihi sala, duk da girman sallah ana samun lokacin da yake an hana a yi sallah gare shi. La yajuzu tanaffurul ana nahnu al'ana ba'da al-asr, sanda shi yake wannan tafsirin bayan la'asar ne. Ka san ita nafila bayan la'asar a karahiya ce, Amma sanda rana ta yi ja za ta faɗuwa, haramun ne ka tashi kai nafila a lokacin. Sallah wace za ka yi, amma an ce haramun, ba za ka yi ba. Haka bayan asuba ba a nafila, amma sanda rana ta duje za ta hito, lokacin nafila haramun ce, sallah za ka yi, amma an ce haramun ne. Ya ce yanzu muna bayan la'asar, la ya juzu tanaffulul an, ya ce ga yanzu yin nafila ma bai halatta ba. An gama da sallah kenan. Wasaumu, azumi, kazalika, shi ba haka yake, yana da lokaci. Yanzu misali ana sanyi, ka ce bari mutum ya azumin Ramadana bana shi huta, sai kai azumin ka wata ɗaya cikin sanyi ka huta. To yan Ramadana ya zo ka huta kenan, wancan Ramadana ne ka yi a ganda. Haka azumi na da lokacin da aka haddade shi bakin shi, kuma haga hamma yana daga sunna gaggauta buɗe baki, jinkirta sahur. Ba wai ƙwarewa ba ce rana ta faɗi ka ƙi shan ruwa, wai kai mai ƙoƙari, ba ƙoƙari kai ba, ka saba ma sunna. So haka da rana ta faɗi ka sha ruwa, ko ka ci wani abu ne cewa ka gama azumin nan, ko baka ci komai ba, ka san ga niyyarka ka gama azumi. Sannan kuma ka ce ai ni ba ni sahur, ba ƙoƙari ba ne. Ka yi sahur kamin ɓullo alfijir gab, ya ce ku jinkirta sahur. Kullu ibadati yu'maru al-abdu biha fi waqtin wa yumna'u anha fi waqtin akhar illa dhikra Allah tabaraka wa ta'ala. Yace dukkan ibadoji ana horon bawa da yin su a wani lokaci, kuma a hana shi yin su a wani lokaci daban, in ba zikirin Allah ba tabaraka wa ta'ala. Kala, sai kaji Allah ya ce kasiran uzkurullah, sai ce kasiran, ku yi zikirin Allah da yawa, da yawa, da yawa. Fakat uzkurullah zikiran kasira a wata aya, ku yi zikirin Allah zikiri da yawa, kama sayati fil ayatil atiya, kamar yadda yake zai zo a wata aya mai zuwa nan gaba insha Allah. Ya'ani cewa ku yi zikirin Allah da yawa, ku yi zikirin Allah fi kulli makanin, kowane guri kake yi zikirin Allah, wa fi kulli zamanin, a kowane zamani, wa fi kulli halin, a kowane hali kake kai zikiri. Uzkurullah, yi zikirin Allah, hadiran, kana halarci, au gaibin, ko kana fake, musafiran, kana mai tafiya, au muqimin, ko kana zaune gida, qa'iman, kana tsaye, au qa'idan, ko kana zaune, ko kana tsugunne, ko kana wani hali. Wa ala janbika, haka ne in kana kwance ga sashen jikin ka yi zikirin Allah. Fi sihhatin, cikin halin lafiya kai zikiri, wa sukumin, da halin rashin lafiya. Fi yusrin, lokacin wadata da sauƙi da jin daɗi kai zikiri, wa usrin, lokacin tsanani da ciwo da talauci yi zikiri, la ilaha illallah. Fi kulli al-ahwal, fi kulli hal min al-ahwal alayka bi dhikrillahi tabaraka wa ta'ala. Cikin kowane hali daga cikin halaye wajibi ne ga ka ta zikirin Allah, ka ta zikirin Allah. Al-abdu laysa lahu illa Allah, shi bawa bai da komi, bai da kowa sai Allah. Nahanu ma indana illa ya rab, mu ba mu da komi illa kawai mu ta kira Allah, ya rab, ya rab, ya rab. Idza wajadna quwwatan, in muka samu ƙarhi, fala na'tamidu alaiha, ba mu dogara gare ta. Na ƙulu zaka ji muna cewa ya rabbi, amma ƙarhin da muke da shi na mulki ko dukiya ko lafiya ko ilimi ba sa mu dogara gare shi. Mun san dai ba mu da komai sai Allah, abinda a cewa mu ya rabbi, ya rabbi. Wa in ra'ayna dhufan, in mun ga rauni, fala nanzuru ila dhufina, ba mu kallon raunin mu, na ƙulu muna cewa ya rabbi, ya rabbi. In wajadna yusran, in mun samu sauƙi da wadata da lafiya, ba mu barin Allah, abin cewa mu ya rabbi, ya Ubangijinmu. Usuran, in tsanani ya zo, ciwo, talauci, baƙin ciki, ba mu barin Allah, za mu ce ya rab, ya Ubangiji. Sai ha in mun samu lafiya, abin cewa mu ya rab, ya Ubangiji. Su kuma in ciwo ya zo, abin kiran mu ya rabbi, ya Ubangiji. Mujtami'in, muna tattare cikin jama'a, abin luran mu da cewa mu ya rabbi. Mutafarriqin, in mun rarrabu, ya rabbi, abin cewa mu ya rabbi. Wa haza laysa illa lana, ya ce yan Tijaniya mu dai mun ka samu haka. Ko su malaman su ɗaya ce jama'a ya ce so a yan la ilaha illallah, ce tsakanin ku da Allah suwa ne? Yace ku faɗi yan dariƙa suwa yan la ilaha illallah. Yace da haka nan dole a faɗi, ku ƙoƙari ku koyi da su. To da abun ta motsa Sai ce amma suna la ilaha illallah, amma ba su aiki da ita. Hasada ta motsa. Da farko ko ya tsare su, sun gaya mishi su wane ne 'yan la ilaha illallah. Ci ku faɗi 'yan ɗariƙa su 'yan la ilaha illallah. Wani ya shiga mota taxi Sokoto, ya ta yawo biɗan gidan Shehu Bello. Can sai ya ce gidan 'yan la ilaha, ka wahal da ni, da ka ce gidan 'yan la ilaha illallah ai da na kai ka. Yau kana zo kai shi gidan 'yan la ilaha illallah, gidan 'yan wa? Gidan 'yan ɗariƙa kenan. Za ka Shehu ya ce wa hada laisa illa lana. To amma nan Shehu na nufin dukkan al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, su ma munkire bari sun kai, ya kamata ce su ma sun kama la ilaha illallah, dan su ma ba su da komi, ba su da kowa sai Allah. To da haka wanda ya bari to ya bar gida, ko bar gida kuma gida ya bar shi. Ya ce wa hada laisa illa lana, wannan ba mai shi in ba mu ba, al'umma ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Al'ummamu qablana, al'ummomin da aka gabanin mu, laysa lahum an yad'u Allah tabaraka wa ta'ala, ba su da izinin su kira Allah, su roƙi Allah. Idan mutum na da buƙata, jalaban ko dafa'an, bai da ikon ya tsaya yayi wata addu'a shi da Allah, sai dai ya je wurin annabin su ya faɗa mai buƙata ta, ya ce ya mai addu'a. To mu ko sai aka ce a'a, ka sani Allah ya hiranka kusa gare ka, in buƙata ta samu roƙi Allah. Idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. An baka cikakken izini kai mu'amala da kai da Ubangijinka tabaraka wa ta'ala. Idza arada lahum hajatun, in buƙata ta gitto ma wasu daga cikin magabatanmu, ya tuna linabiyihim, sai su zo ran annabinsu, ya tulubuna minhu, suna roƙo ne, suna nema an yad'u Allah lahum, ya masu addu'a, ya roƙan masu Allah. Wa nahnu, mu ku al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, udina al-idhn al-mutlaq fi dhikrillahi wa du'a'i wa talab minhu fi kulli hal min al-ahwal. Shehu ya ce alhamdulillah, mu wannan al'umma an ba mu cikakken izini mutlaki cikin mu ta zikira Allah, dan Allah ta ku yi da yawa, ku yi da yawa, da kuma addu'a in muna da buƙata zuwa ga Allah, daf'an aw jalban, da bidan buƙata mu da Allah. Yanzu ko laihi kai, in wasu ne sai ka je ka gaya ma shugaban cocin ku ko wurin ibadar ku, ka yi taɓargaza iri kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. To kaga wanda ka gafarta laihin wani, to balle nashi. Da haka nan su ba su da abin da. To amma mu in ka yi laihi can cikin zuciyarka ka yanke da ka tuban ma Allah, Allah ya yi maka. Da ka ce astaghfirullah tsakaninka da Allah, sai Allah ya gaya mala'iku cewa bawa na ya yi laifi, amma ya san bai da mai gafara sai ni, ya ce ya tuba in yahe mai, kuma na yahe mishi. Wanda ya riƙa ya saki, wanda ya rubuta ya goge, wanda ya haddace ya mance, na shirya da bawana. Kuma Allah ya farin cikin da bai misaltuwa saboda ka sabe shi, ka dawo ka tuba. Malamin ku bai ko sani balle shehin ku, ba ruwan kowa da kai illa tsakaninka da Allah subhanahu wataala. Ya ce mu nemi komi daga Allah cikin kowane hali. Shehu ya ce ka alhamdulillah, wannan ba karamar ni'ima ba ce, mun gode ma Allah. To waɗanda ke da waɗancan sifofi guda 10, a addallahu lahum, Allah ya yi musu tattalin magfiratan, wata iri irin gafara da aka ya kawo ta na kira, magfiratan, wata irin gafara mai girma, wa ajaran, da lada azima mai girma, ala ta'ati, akan biyayya shi ga Allah subhanahu wataala. Shehu na cewa muna godiya ga Allah wanda yake saboda ya muna ni'ima da baiwa sai ya samu yi ibada. Ba komai zai da sallarka da azuminka ba da dukkan wahalarka, gafara da rama ka so ya maka, sai ya ce yi man kaza in yi ma. To kaga ko iyakar jin daɗi kenan. Allah shi zai maka, amma sai ya ce ka ga wanda za ka yi ka samu, yi maza ka yi zan baka. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن تكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. Za a shiga wata ƙadiyya kuma. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin, bai yiwuwa ga mumini namiji ko mumina mace, bayan Allah ya hukunta abu ko manzon shi ya hukunta abu, ya zama wai Sai sun yadda a'a, ba zaɓi gare su. In dai Allah ya ce hukuncin kaza kaza, manzo Allah ya ce hukuncin kaza kaza, to ba ma yadda ka aka faɗa ba. Yanzu wani malami, ka yadda ko baka yadda ba, haka take, dole ne gare ka. Kuma duk wanda ya tsaya zaɓin son zuciya ce bayan Allah ya umarni ko manzo ne, to ya sabi Allah. Shi ko wanda ya sabi Allah da manzon Allah ya ɓace ɓace a mabayaniya. To wannan shine ayat. Bai yiwuwa ga mumini namiji ko mace. Sababin nuzul hadhihi aya, dalilin saukar wannan aya, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khadaba Zainaba binta Jahsh. Mazala ya nemi auren Zainabu bintu Jahsh, ummuha Umaymatu bintu Abdul Muttalib, mahaifiyarta Umayma ya Abdul Muttalib, ammatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, gwaggwace ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita Umayma. Kaga Zainabu kin ta zamo taubashiyan manzon Allah alaihi salam, dan mace da dan namiji. Ita Zainabu bintu Jahshin wa kanat bayda'a jalilatan ajmala imra'atin fi dhalika al-yawm fi Quraish. Ita Zainabu bintu Jahshin ta zama fara mai girma, mafi kyawun dukkan wata mace da a cikin Qurayshawa a wannan lokaci, ba mai kyau cikin dangin su gabaki ɗaya. Wa rafa'ahunna qadaran, kuma ta fi su ɗaukakar daraja, wanda zamanta bahashima kuma mumina. Khadabaha, maza Allah ya nemi aurenta da Zaid ibn Harisata, amma yana bidan ma Zaid ibn Harisata, wannan bararren shi, bawan gidan shi, shi ya bi dan ma auren Zaid ibn Jahsh. Abdul, shi Zaid ibn Harisata bawa ne da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka dai ga Allah ya shi aswadu, baki ne, afdasu kuma hanci ne ba tsaye ba, tsabe da tsayin gora hanci shine afdas. Qalan lahu, sai Zainab tun da abokiyar wasan manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam, ta zo wurin manzon Allah ta ce, ya Rasulullahi, ya manzon Allah, alaika salatu wassalam, ana Zainabu bintu Jahshin bintu Umayma ammatik anta. Ni ya Rasulullahi, ni wace ina muga Hausa, ni wace Zainabu bintu Jahsh ɗiyar Umaima gwaggwanka, ni da kai ka tuna asalin mu guda, dan mace da dan namiji muke, ina tuna maka in kamanci. Wa ana al-yawma a'la qadaran fi Quraish, kuma ka sani a yau na fi kowace ba Quraisha daraja da ɗaukakar martaba. Gani dai ajmalun nisa'i, ni ce mafi kyawun matan ku ga baki ɗaya Qurayshawa, duk Quraysha ba mace mai kyau na. Wa ala hunna qadara, mafi ɗaukaka su ga daraja. Fa kaifa tuzawwiju limaula, manzo Allah ya zaka aure da ni ga bararre bawa? Dan dai musulunci ya ce ikhwatun, abin ya kai mu ga nan, in ji uwayenta da ita kanta. Bawa ya zo neman Balaraba, ba Ƙuraisha, ba Hashima, kuma ƴan uwarka ta bashiyarka, da ko kai ka so sai mu yi auren. To amma ka ce wani bawa zaka ba da ni, ya Rasulullahi. Kaga iyakar demokuraɗiyya kenan cikin musulunci, a ce musulmi zai iya magana da manzo Allah haka kuma cikin raha da jin daɗi, kuma manzo Allah bai ɓata rai ba, inda kawai sai ya tsaya bayani ga abin da ake nufi. Ta ce diyar ammaka wa ana yau na'am ma yumkinu haza, ta ce ka aurar da ni ga bararren bawanka. Ta ce wannan ma yumkin haza, wannan ba zai yi ba. Izarata an takhtubani li nafsika aw li kufi, in habbe da aure na kake so kai, to ka bi dan makanka, kai ka ina aurenka, ko ka bi dan ma wanda yake macancanci kamata. Wato kaga ta ƙara magana kenan cewa aure dai ba a yi, amma in kai ka so to madalla, ko ka cigici wanda ya cancanta da ni ga daraja. To dan uwanta Abdullahi ibn Jahsh shi ma bai ji daɗi ba, ya ce ya Rasulullahi, kaga shi ma abokin wasa ne, ce in dai kai ka so ka faɗi, amma dai bawanka ba mu bashi, mace ba Ƙuraisha ba Hashima a zo a ce ka biɗi mu bashi, to ba mu bashi. Allah ya ce kai kuna ko da hankali, annabi ya ce kaza ku ce ba ku yi, yau ga sabon Allah. Suka ce Allah mun bari mun tuba, an ka ɗaura aure. Wa qala Abdullahi ibn Jahash akhuha, Abdullahi ibn Jahsh dan wanta shi ma ya faɗi misla zalika irin ta ce. Fa nazala, sai aka saukar da wannan aya: wa ma kana lil mu'minin, bai yiwuwa ga mu'mini ka Abdullahi, kamar Abdullahi ibn Jahsh, wala mu'mina ko mu'mina ka Zainaba, kamar Zainaba, bai yiwuwa idza qadallahu wa rasuluhu amra, in Allah da manzo ne sun ka hukunta lamari, to bai yiwuwa an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, zabi ya zamo gare su cikin lamarinsu. Laysa lahum an yahtaru ba'da ikhtiyari rasulillah sallallahu alaihi wasallam, bai yiwuwa ba su da damar su yi zaɓi bayan zaɓin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, su saba ma abin da yake so. Kuma waƙa faɗin haka? Allah ka faɗin haka tabaraka wa ta'ala. Kaga ba ma shi ya ce masu in dai hukunci ba ba a saba man, a'a, sai ya ce kawai bai yiwa idan Allah da manzo ne. Kaga ba magana ta bace kenan, magana ce ta Allah. Bai yiwa ni Allah da manzo na in muka yi ba da hukunci ga lamari, to bai yiwa musulmi ya tsaya kuma sai ya yi tunani wai sai ya zaɓa. Da suka ji haka, fata ba sai suka tuba, wa radiya, suka yi dubi maktarar rasulu sallallahu alaihi wasallam, da abin da manzo Allah ya zaɓa. To kaga ita kuma iyakar imani kenan, wadda ka hangen manzo Allah shi a daidai da ita. Manzo Allah ya ce mata bawa na zaki aura, ta tsaya magana aka ce haka aka so a yi, ko ba wai sai kina yadda ba ko kina so. Ta ce a na yi da yadda ta ya rasulullahi, na yadda. Kuma ta da zuciya guda, ai ta yi tadhiya. To sai Allah ya ba ta sakamako, ya aura mata annabin da kanshi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya aura mata manzon Allah sallallahu bayan shi zai ya sake ta. Wannan biya ne gare ta. Fakafa hallahu, wannan imani da ta yi sai Allah ya saka mata bi an zawwajaha, ya aure da ta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Takan ce ma sauran kiyoshinta, ku duk uwayenku na suna ɗaura muku aure, ni ko Allah da kai ne ya ɗaura mu aure da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga abun alfahari ya tabbata gare ta. Kama sayati, kamar yadda yake yana zuwa. Wa man yasillaha, wanda ya sabi Allah, wa rasulahu, ya sabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqad dalla, haqiqa dan ya bace, dalalan bacewa, mubina, ai bayyana mabayyani. To shehu zai yi tambihi, gyara, cewa in ka duba littattafan tafsirai kamar shi Jalalaini, za ka ga cewa an kawo kissa wadda yake tana cikin Isra'iliyat, abubuwan da Yahuda suka shigar, sai mutum wasu doka ganin littafin malamin su ne ko wani babba, sai a shigar da wannan abun kuma ba gaskiya ba ne. Ko kuma wani sa a fara ji garai, bai taɓa ji ga kowa ba, bai gane kuwa, sai ya cince ga wani littafi kawai sai ya doka sa ga nashi littafi ko ya gaya ma almajirai ne. To shine shehu zai yi gyara, sai ya ce zallat qadamul mufassir fi hadhihi al-aya aidan. Kuma a wannan aya ma shi malam mai tafsiri kawahu ne sun darje, zalalan kabiran, darjewa ko mai girma. Hadhihi akbar min ukhtiha, wannan darjewa ta hita farko ya uwa wannan girma da laihi. Kaga bai ce mai jahili ba, bai ce a'a, kawai dai ya samu kuskure anan, ya samu kafa ta darje, ya kawo abin da yake ba daidai ba ne, kuma bai dace da matsayin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To zai kawo maka menene shi al-mufassir ya ce. Kala ya ce fazawwaja annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ita Zainabu bintu Jahshin da ya Umaima, Umaima gwaggon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai sun tashi tare, ya bi da aurenta ya aura ma Zaidu. Sun mawaka a basaruhu alaiha ba da hinin, wai daga baya wai sai ya ganta, fawaka fi nafsi hubbuha, wai sai son ta ya shiga zuciya ta yi. Wa fi nafsi Zaidin karahatuha, kuma wai sai kin ta ya shiga cikin zuciyar Zaidu. Sun maƙala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, bayan son ta ya shiga zuciya shi manzo Allah kenan alaihi salatu wassalam, ta'ala an zalika uluwan kabira. Shi kuma Zaidu ga lokacin ya ji bai son ta, to sai ya zo wurin mai gida ne ko mai gidan mu duka, ya ce mashi uridu firaqa Zainabu dai ina nuhin zan sake ta ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Faqala sai ce amsik alayka zawjaka, riƙe matarka, wattaqillaha. Wai ya danna son da ya kai mata. Shehu ya ce ni ba ruwana, Hadha qaulul mufassir, wannan zancen mai tafsiri ne na kawo maku dan adalci, ni ba ra'ayina kenan ba, kuma ba gaskiya bace wannan magana. Shehu ya ce wa hadha laysa wal waqi, kun ba abun da aka yi kenan ba. Wannan maganar da ya faɗa ba a yi ta ba, ba wanda ya yi ta. Walaysa yaliqu bi martabati asfiya illahi tabaraka wa ta'ala, ya ce kuma sam yin haka bai dace da martabar tsarkakakkin bayan Allah ba. Ko dattijon kirki bai ganin matar bawa ne wai ya ce kuma shi kaso har yana gurin bawa ne ya sake ta ya koma ya aura. Wani ka cewa in sarki ya koma shawar rigar bawa ne ko talaka ne ko bafade ne, ce tir sarki ya lalace. Komi alharinin da bawa ko talaka yasa sarki ya koma na kallon rigar da sha'awa ta ce sarki ya lalace. To balle safiyu min asbiya illahi. Ya ce to wala siya ma bi al mursil qadara, balle wanda ya dukkan manzannin Allah daraja, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce wala yumkin, ce wannan bai yiwa a ce wai manzon Allah wai son ta ya shiga zuciya ta ha wai hayye gurin Zaidu ya sake ta, wai bai son ya gaya mai sai a ba ya ce ya ce bai yiwa, la yumkin, ce wala yumkin. Ya ce kuma sannan ku tanye ni dibi tarab Zainabu tarabbat ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi khaymatin wahida baituhum wahid, kayfa yakhfa husnuha an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hatta tali alaiha ba'da tazwiji Zaidin summa yuhibbuha. Yace don Allah ku taya ni dibi, ita Zainabun nan fa, ita da manzon Allah hema su guda, gidansu guda, wuri guda sun ka tashi, wai duk bai taba ganin ta ba, bai taba ganin kyanta ba, sai bayan ya aura ma Zaidu sannan zai ganta ce yana son ta. Tuntuni da ta tashi gaban shi, gaban shi aka gaban shi, ɗaki guda suke ko da yaushe, wai bai ga kyanta ba sai bayan ya aurar da ita. Wanda irin kuwabanci ne wanda yake so ya ce an yi? Ya ce Shehu ya ce ba ai haka ba, ba ai haka ba. Ya ce sun tashi hema guda, ɗaki guda, ya kyanta zai boyo daga manzan Allah sallallahu wai har sai ya ganta bayan ya aurar da ita, ga shi wai aurar da ita. Kuma an ce ba a ba zai kora ta ma an kai. Ya zo ya ce manzan Allah na ta neman aure, kaji an koro ni. Ya ce ina wuri kaza, ya kira su ya ce ya za ku yi haka? Musulunci ya daidaita ba ɗa ba bawa, in dai ga imani ga amana, duk wanda zai neman aure ku bashi. Da haka dan a bashi babu komai. Kaga dan manzo Allah ma aka bashi, kai shi ma ya bashi. Hiya min nashatiha bi mar'an bir rasulillah sallallahu alaihi wasallam tazawwajaha li Zaid, kayfa ta'akhkhara wuqu'u basari alaiha. Yace tun tashinta tana inda manzo Allah ganinta, manzo Allah na ganinta har ya aurar da ita ga Zaidu. To ya za a ce wai bai ganta ba sai bayan ya aurar da ita na ya ganta? La, laysa hadha wal waqi. Shehu ya ce ko kusa wannan ba shine abin da ya kuma kullu hadha la asala lahu, dukkan wannan bai da asali. Jama'a ku je da Shehu ya daddage yana ta ƙoƙari dan ya kare martaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Haka ake buƙata, ka yi ƙoƙari in ba sai ka ba da kanka ba da kanka asari wurin tabbatar da kariya ga martaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan bai da asali. Innamal waqi, ya ce abin da ya auku, annan nabi, annabi sallallahu alaihi wasallam zawwajaha, ya aurar da ta li Zaidin, ga Zaidu. Fa Allahu ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya aiko ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce anna Zaidan sayudalliqu Zainab. Ko da kai wannan aure, Zainabu ba matar Zaidu bace, Zainabu matar ka ce. Don haka zan sa ya sake ta ni Allah, kuma zan aura maka ita ni Allah. To me Allah ya manzon Allah? Abu. To abin da ya zo yana cewa to fi nafsika mallahu mubdi, kana ɓoye ɓoye cikin zuciyarka abin da Allah zai bayyana. Shine Zaidu dan Muhammadu aka cewa. Kuma duk an sani ƙasar Larabawa ba ka auren mata wanda ka ce ɗanka ne in ya sake ta, da ba ka auren matar ɗanka in ya sake ta. To Allah na so ya bata wannan hukuncin jahiliya, la hukuma illa lillah, hukuncin jahiliya na banza ne. To amma yadda aka saba ba a iya mutumin kirkin da za a koya ya karya wannan ka'ida, ba za a yiwu ba. To sai manzo Allah shi da yake la ya khafu billahi lawmata la'imin, Allah ya ce to wannan ka'ida da nika so a tabbata a karya wancan, kai zan yi amfani da kai Da haka nan Zaidu da haka cewa ɗanka ne, to zan hana a donga cewa Ibnu Muhammadin, amma sai ɗan uba ne. Sannan tabbacin wannan cewa ba ɗanka ba ne, to zan sa ka auri matan gada kassa ya aura yanzu bayan ya.
بسم الله الرحمن الرحيم.